Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Alƙibla, wanda marubuciya Safiya Abdullahi Musa ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Hukuma, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Haidar yake cewa, sau tari nakan tura mata saƙo, wanda a zahiri sanda nake rubuta shi da ke nake, sai dai na san cewa ko da baki sani ba kai tsaye kuna karɓar wayarta kuna kuma shiga inbox nata. Idan aka yi katari kika karanta, to kamar na rage wani nauyi da ke zuciyata. Na kuma isar da saƙona, don yawancin lokuta tana gaya min yadda kike nuna zallar mamaki idan kika ci karo da ɗaya daga cikin saƙonnin da na tura mata. Ba zan ɓoye miki ba, na yi missing Zara'u. Na kuma shiga tashin hankali na haƙiƙa sanda na rasa ta. Har nake jin ma kamar ba ni ba ne, kamar zan zauce. Na jima, na jima ina ɗora wa kaina alhakin mutuwarta, saboda ta rasu ne a sanda na je makaranta ganinta. Da wani yammaci, na dawo daga Gombe na tsaya ta Wudil ganinta saboda mun yi waya tun ina hanya. Sanda na shiga makarantar na same ta shiru kamar irin an yi hutun ɗalibai sun kokkoma gida, to amma na san ana tsaka da zangon karatu ne, ba lokacin hutu ba ne. Waya na ɗaga na kira ta da zummar ba ta mamaki don ba ta san da zuwa na ba. Na gaya mata inda nake tsaye, cike da zumuɗi da mamaki ta ce ga ta nan fitowa. Sai na maida wayar aljihuna ina duban inda nake tsayen. Waje ne mai yalwar bishiyoyi dogaye da kuma tarin ciyayi mai tsawo. Tun da nake zuwa mata makaranta lokaci zuwa lokaci ba mu taɓa tsayuwa a wajen ba sai ranar. Ina cikin karantar yanayin wajen na ga ɓullowarta ta gefe na kamar kowane lokaci cikin hijabinta. Tana tafe tana murmushin ganina, sai na ba ta duka hankalina har ta ƙaraso. Me ya faru yau na ga makarantar taku yau so silent? Tambayar da na fara mata kenan. Wallahi tun jiya da aka samu fitowar macizai ne sai kowa ya tsorata ya lazumci zaman ɗaki. Dan yau ko lakca ma ba a yi ba. Kai na jinjina sannan na ce amma da kin gaya min da ba zan shigo ba, bare na fiddo ki daga ɗaki. Dariya ta yi, to na gode wa Allah da ban gaya maka ba, bare ka haramta min ganin fuskarka. Komai muƙaddari ne ai daga Ubangiji, ko da ina ɗaki duk abin da ya ƙaddara zai same ni, sai ya same ni, ba sai na gaya miki sauran abin da ta ce min ba ko na ce mata ba saboda tsaro ba don tsoro ba. Ya faɗa yana murmushi, ita ma murmushin ta tana girgiza kanta, idanunta a kan shi. Ajiyar numfashi ya yi, yau soyayya ta sa ni dogon magana, a taimaka min da ruwa. Hannunta ta sanya ta buɗe masa gorar ruwan sannan ta ajiye masa. Ya ɗauka a natse ya soma sha, yana sha yana ajiyewa. Ya shaƙi numfashi har ya gama ya ajiye robar yana sauke numfashi tsawon minti 1 sannan ya ɗora. Bari na samo maka abin sha a wani kantina. Ta faɗa ta soma takawa da hanzari na tsaida ta. A'a, ni ganin ki kawai na zo yi. Ba na buƙatar ci ko shan komai. Kafaɗa ta maƙale, ban yarda ba, saboda ni ma irin karamcin nan naka nake so na koya, saboda haka sai na samu ladan baƙona. Daga haka ta soma takawa ta cikin ciyayin nan ta gaba. A cikin zuciyata ina son tsaida ta amma kamar wanda aka ɗaure wa baki na kasa. Ina son in ce kada ta fita wannan ciyayin amma na kasa faɗa mata. Ina son in ce mata ta tsaya na raka ta amma duka kamar wanda aka ɗaure wa baki duk na kasa faɗa. Ashe ajali ne. Ajali ne ya kira ta don bata yi wani nisa da idanuna ba. Bata yi nisa da idanuna ba, na ga gilmawar wani abu ta bayanta. Na fuskanci maciji ne, idan na yi magana kuma za ta iya ruɗewa. Da haka na fara takawa da wani irin hanzari da zafin nama. Daidai sanda ta waiwayo tana kallo na, sai fuskarta ta nuna mamakin ganina. Ina tahowa inda take da mugun gudu. Ban san ya aka yi ba, sai jin ihunta nai, ta durƙushe cikin ciyayin. Sanda na isa na same ta riƙe da ƙafarta, ta haɗa gumi sharkaf tana juye-juye. Da na ɗauki hannunta sai ga inda macijin ya sare ta nan. Na ba ta taimakon da ya dace na riƙe ta zuwa asibitinsu na cikin makaranta, sai dai abin haushin abin takaici. Ba su da allurar kashe gubarsa. Raina ya ɓaci sosai amma ban tsaya biye musu ba saboda kada ɓata lokacin ya jawo asarar ran da nake ta gudu. Na sanya ta a mota kawai muka wuto zuwa Kano. Irin gudun da na dinga tsalawa ni kaina na san Allah ne kawai ya yi motar, ba ita ce ajalinmu ba ni da ita gaba ɗaya. Tana cure waje ɗaya a sit ɗin gaba.
Tana murƙususun ciwo da azabar dafin da ya zuba mata. Hankali na rabi ga titi rabi a kanta. Ƙarin abin haushin, asibitin manya guda biyu muka je, su ma ba su da allurar. A daidai lokacin ta ƙare sanda muka ɗauki hanya zuwa asibitinmu. A sannan ta kalle ni. Launin idanunta yana canzawa, "Ka yi haƙuri ya Haidar, ka yi haƙuri. Kuma na ga ranka ya ɓaci, duk abin da Allah ya shirya wa bawa bai isa ya tsallake mishi ba." Sai ta mai da kanta ta kwantar, kalamanta suka ɗagan hankali. Na tsaya gefen hanya sanda na ga yanayin jikinta ya saki gaba ɗaya. Na san a sannan ta mutu. Dan zuciyata tana gaya min hakan amma idanuna a rufe suke. Sai na tashi motata da mugun gudun da ya fi na ɗazu na nufi asibitin. Sai dai abin da nake tsoro dai shi aka gaya min. Zara ta rasu. Dafin ya ci jikinta ya kai inda ba a so ya kai. Sai ya tsaya da bata labarin yana duba yadda hawaye yake zuba a idanunta. A wancan lokacin sam bata san yadda mutuwar Zara ta kasance ba, kawai dai ta san saran maciji ne. Hakanan tana ganin Haidar ya ƙi ɗaukan ƙaddara ne kawai. Amma da ta kwatanta mutuwar masoyi ko aboki gaban idanun abokinsa, sai ta ga abin ba mai sauƙi ba ne. Dole ya shiga irin yanayin da ya shiga ɗin. Kasa jurewa ta sai ta ƙasa da kanta, kuka na kuɓuce mata. Murmushi ya saki sannan ya taso daga inda yake zaune ya ja kujera dab da ita ya zauna har gwiwarsa na gogar tata. Hannunsa ya sanya ya ɗago fuskarta gaba ɗaya sai ya girgiza mata kai alamun a'a. Yatsansa guda ɗaya sanya ya dinga ɗauke mata hawayen, murmushi kwance saman fuskarsa har sai da ya goge duk wani hawayen da ya saura. Sai ya haɗa goshinsa da nata suna musayar numfashi. Ƙamshin turarensu na gauraya da juna. A wancan lokacin kin yi fushi, kin nuna kishi saboda ganina da wata balarabiya, wadda nake ganinta da muni sosai idan na haɗa da kyakkyawar fuskarki da kuma yadda zuciyata ta rayu da sonki. Ta samu duka fara'ata ne da kulawa saboda yabonki da ta zo min da shi. Ta shaida min tunda ta ga shigowar mu, ta ji mun burge ta. Tana son ƙawance da ke, dalilin da ya sa ta biyo ni kenan har kika gan mu tare. Sai dai kuma a yanzu gashi kina kuka saboda wata da na taɓa so. Na baki labarin mutuwarta. Me yasa baki yi kishin Zara ba? Ta rasa amsar da za ta bashi, amma dole duk mai imani ya ji a yadda Zaran ta rasun ya taɓa shi. Ta riga da ta wuce Zara, ba za ta taɓa dawowa ba. Kishi da ita tamkar abun nan da Hausawa ke kira da ihu bayan hari ne. Murmushi ya saka yana cewa, "Na fahimta, amma har yau kin san ban samu makwafin Zara ba?" Cikin mamaki ta zare fuskarta daga nashi tana duban idanunsa. Sai ya ɗage mata duka girarsa, "I, ban sake samun wadda ta ce min Aliyu Haidar ina son ka ba. Ban sani ba ko baƙin jini gare ni?" Dariya sosai ya bata, yanayin yadda ya maganar ma abin dariya ne, sai ta sa hannu ta toshe bakinta. Yayin da ya haɗe hannayensa a ƙirji yana ƙare mata kallo. Dariyarta kaɗai ta sanya shi farin ciki shi ma gami da saukar masa da nutsuwa. Ai kam sai dai idan har shi Haidar ɗin ne bai so a gaya masa ba. A iya sani na akwai ɗaruruwa ko in ce dubban mata da ke ta dakon ran da zai ba su dama su furta wannan kalma a gare shi. Tararta ya yi ta hanyar watsa hannayensa kamar zai saki kuka ya ce, "Ni dukkaninsu ban gansu ba. Ban san da zamansu ba, Zaran Hajja kawai na sani. Kuma ita kaɗai nake jira da dakon ran da za ta gaya min hakan." Ita ma bata bar shi ya ƙarashe ba ya ji saukar kalaman kamar ruwan sama a saman zuciyarsa. Ya Haidar kaɗai nake so, shi nake ƙauna har abada. Idanunsa ya ware cikin mamaki yana dubanta. "Say it again, please." Duk kunya sai ta cika ta, ta mai da kanta wani sashin tana murmushi, sai ganin shi ta ya koma inda ta mai da kan nata. "Please, ina son na sake ji." Wani ƙwarin gwiwa ya bata daga cikin idanun shi sai ta kalle shi sosai. "Ina son ya Haidar, ina son ka, ina son ka." Gaba ɗaya ya tattare ta cikin jikinsa ya manta ma suna waje ne. Sai da ta ankarar da shi ta tabbatar da a Naija suke da tuni sun tara 'yan kallo. Da ƙyar ya controlling kansa ya koma ya zauna dab da ita. Muryarsa cike da wani irin softness ya kamo hannunta ya riƙe tsam cikin nasa. Sannan ya ce, "Hakan yana nufin kin mallaka min rayuwarki, kin zama ni na zama ke, za ki ci gaba kuma da kasancewa tawa har abada? Mun yi amanna wa juna za mu rayu da juna duk rintsi, duk kin yarda da wannan?" A kunyace kan irin salon kalaman da ke fita daga bakin yayan nata da salon kallon da yake mata, ta gyaɗa masa kai, sai ya girgiza kai.
Ba na son body language, please ki gaya min da bakinki. Na amince, ya Haidar. Lightly ya kissing saman hannunta, ya rasa da wacce kalma zai sake magana, kawai sai ya ci gaba da riƙon hannunta cikin nashi. Yana kallon kayansa kamar za a ƙwace ta har sai da ta yi waving hannunta saman fuskarsa. Ban san me zan ce miki game da ni ba. Abu ɗaya zuwa biyu kawai bakina zai iya gaya miki. Da kanki za ki dinga ba wa kanki amsar irin mijin da kika yi katari da shi. Sannan ina miki albishir ɗin cewa za ki shiga sahun matan da suka fi dukkan mata sa'ar miji a duniya. Daga haka ya miƙe yana riƙe da hannunta, ita ma sai ta miƙe suka soma takawa cike da wani irin zallar farin ciki da ke yawo da su a duniyarsu. Kwana ɗaya tak suka ƙara suka fara shirin dawowa. Ya ba ta dama ta siyi dukkan abin da take da buƙata, siyayya mai yawa da bata san me za a yi da su ba. Kamar yadda suka tafi tare haka suka dawo, sun tadda 'yan tarbar su danƙam suna jiran su. Family ne mai cike da haɗin kai da ƙaunar juna. Babu wani bambanci da za ka gani a tsakaninsu. Tun a airport ɗin ta ankare da yadda 'yan gidan nasu ke ta gulmarta ita da ya zakin, saboda duk inda yayi yana maƙale da abarsa, baya jin kunya ko nauyi sam. Motsi kaɗan nata idanunsa da hankalinsa yana kanta. Da za su tafi bai bar kowa ya shiga tashi motar ba, Zaran ta rasa dalili, amma ya yi fuska, ta sani dukkaninsu shakkarsa suke, saboda haka ba wadda ta iya tunkararsa. Sai Hafsat da ta rage bata samu waje ba, ta yi ta zagaye tana son ta ce ya ɗauke ta amma ta kasa. Sai Zaran ce ta dube shi, "Please ya Haidar. Maman Kairat ce bata samu waje ba," ta faɗa cikin cewa. Wani kallo ya watsa wa Hafsat ɗin ta window, ba shiri ta fara ƙoƙarin juyawa ta bar wajen. Amma sai Zaranta ya fito ta ganin bai ce komai ba. Bai tanka musu ba har aka fara tafiya, ba su yi nisa da airport ɗin ba ya fara direba umarnin ya tsaya. Sai ya fidda kuɗi ya ajiye ma Hafsat ɗin fuska a tsuke, "Sauka ki tari Napep ki hau." Kallon shi duka suka yi cikin mamaki, sai ya haɗe rai tsam. Zara ta dube shi a shagwaɓe, "Yaya, ba gida muka nufa ba, so take mu yi ta yawo da ita?" Mamaki ya kama ta, to ba gida suka nufa ba, ina suka nufa kenan? Tana ji tana gani Hafsat ɗin ta sauka, ta tare Napep, su kuma suka ja motarsu, suka wuce. Sai ta yi kicin kicin ita ala dole ya fushi take da shi. Bai tanka ta ba, da ta kalli fuskarsa ma sai ta ga walwalarsa yake abinsa. Tana ta zuba ido tana ganin yadda suka shiga unguwar. Mamakin wajen wanda za su je take daga dawowarsu daga doguwar tafiya irin wannan. Bata samu amsar tambayar ta ba har sai da suka tsaya a ƙofar gidan. Mai gadin madaidaicin gate ɗin ya buɗe musu suka shige madaidaiciya harabar gidan da za ta iya cin motoci uku zuwa huɗu ba tare da sun takura ba. Da kansa ya fita ya zagaya inda take zaune ya buɗe mata motar. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Bismillah." Dubansa tai tana maƙale kafaɗa tare da zumbura baki. Rankwafowa ya yi saman kanta yana murmushi, "Beautiful, wannan bakin naki." Sai ya saka yatsunsa biyu ya kama leɓɓan nata ba tare da ya ƙarasa faɗar abin da ke bakinsa ba. Janye bakin ta da sauri saboda yawon da ya fara da yatsunsa saman leɓɓan nata. "Ranki ya daɗe. Ina miki barka da shigowa gidan aurenki." Ya faɗa murya can ƙasa kamar mai yin raɗa, da sauri ta ɗago ido tana kallon shi. "Ya Haidar, kada ka yaka. Shi yasa ka hana kowa shiga motar mu? Hajja fa." Yatsansa ya ɗora saman lips ɗinsa ya ce, "Ba na son kiran sunan kowa. Ban san kowa ba sai ke. Nan ɗin duniyar mu ce ni da ke, ke ma kuma za ki manta da kowa da komai soon." Ba tare da ta shirya ko ta ankara ba ta ji gaba ɗaya ya sunkuce ta. Ta maƙale shi sosai saboda ji da take yi kamar za ta faɗi. "Kar ki damu. A hannun soja kike." Ya faɗa yana murmushi, sai ta maida masa martani ita ma ta maida kanta ƙirjinsa ta kwantar. Tana jin yadda zuciyarsa ke bugawa da sauri da sauri, sai ta ɗaga kanta cikin mamaki ta dube shi. Murmushi ya sakar mata, "My heartbeat ko? Kada ki damu. Son ki ne da zumuɗin kasancewa tare da ke." Wani farin ciki ta ji yana ratsa zuciyarta, tana jin alfahari da kasancewarsa mijinta. Yana mamaye ruhinta. Ƙaunar Hajja ta sake faɗaɗa a ranta, tabbas ita ɗin ba ƙaramar masoyiya ba ce. Me yasa kaf cikin jikoki da 'ya'yan 'yan uwa bata zaɓi kowa ba sai ita, ita kaɗai ta ɗauka ta mallaka wa mutum mai tsada da daraja irin Aliyu? A hankali a hankali take fuskantar komai, kamar yadda ta taɓa gaya mata cewa za ta gane, za ta fahimci gatan da ta yi mata. Ba ta da bakin gode mata, ba ta kuma da abin da za ta ce mata. Face addu'ar gamawarta da duniya lafiya.
Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.